الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda ake gani a yanzu muna masallacin Daidai 'Yan Tumatur, Masjidu Abi Huraira, wanda a 'yan uwa al'ummar Najeriya, musamman Abuja, suka sani cewa ana ta sanarwa ko kuma ana ta yayata cewa wannan masallaci mai albarka wai an yi tashin hankali kuma har an ƙone masallacin. Wannan da yawa wannan labarin ya yaɗu cikin al'umma. Na farko dai mun yi sallah yanzu haka a wannan masallacin, sallah ta Juma'a. Bayan haka kuma muna tare da limamin masallacin. Muna son mu ji takaitacce a ɗan takaitaccen lokaci malai ma al'ummar duniya bayanin abin da ya shafi ya samu wannan masallaci, da kuma shi labarin da ake yadawa mai inganci shi, da kuma hakikanin abin da ya faru a wannan masallaci zuwa ga al'ummar Najeriya musulmai baki ɗaya da ma wanda ba su ba, don al'umma su san abin da ya faru. Dan ni karan kaina mai magana, wato an bugo min waya daga gurare daban-daban, kasancewar muna kusa da masallacin, aji wani hali wannan masallaci yake ciki ko kuma al'ummar wannan masallaci. Akaramakallahu dai shine Malam Muhammad Sani Albani, chief imam na wannan masallaci mai albarka, kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na AMAC, wato Abuja Municipal Area Council, ɗaya daga cikin local government na wato ainihin Abuja kenan. Kuma malam jagora ne a cikin wannan tafiya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mai wannan hedikwata a wato ainihin Kaduna, wadda shugaba Abdullahi Bala Lau yake jagoranta. Akaramakallahu, me zaka ce game da masu saurare, musamman abin da ya shafi wannan masallaci?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci a wannan rana muka gabatar da wannan sallah ta Juma'a. Muna roƙo Allah ya karɓa mana. Na biyu kuma, maganganun da suke yawo na cewa an ƙona wannan masallaci da suka shahara suka shiga duniya ba gaskiya ba ne. Wannan masallaci ba a ƙona shi ba, amma akwai abubuwan da ya faru masu zafi da kuma taɓa rai da kuma sosa rai, wanda dukkanin musulmi zai yi baƙin ciki da wannan faruwan hakan. Rikici wanda ya faru tsakanin kabilar Hausa da kabilar Ibo, wanda musabbabin shi gwamnatin ta bincike su za su san musabbabin shi, amma mu da muke masallaci ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba, wanda tsakanin masallacinmu da inda wannan abun ya faru akwai tafiya mai tazara, amma aka samu wasu a cikin waɗancan kabila na Ibo da bindigogi suka zo har masallacinmu suka buɗe wuta kuma suka kashe mana mutane guda biyar wanda muke sallah da su a nan, wanda a yanzu haka za mu je duniya ta ga bogularan da aka harba na masallacinmu, kuma ta ga jinin waɗannan mutanen wanda a masallacinmu aka kashe su, wanda tsakanin masallacinmu da inda hayaniyan ta faru akwai nisa da tazara. Amma zance na gaskiya, ba a ƙona wannan masallaci ba kamar yadda mutane suke faɗa. Labarai ya shiga duniya, kuma mutanen da ake cewa sun yawan adadin mutanen da ake cewa, wasu na cewa 100, wasu na cewa kaza. Wannan duk labarin iya dai mu wanda muka gani muka sani na masallacin, to mu mun san guda biyar ne, amma ba mu san ko a wani wuri ko can in gwamnati suka binciken su ba, ba mu san adadin wannan. Amma mu wanda muka sani shine masallatanmu da sun gama sallan azahar a ranar Larabar ranan aka zo aka yi musu wannan kisan gilla, aka kashe su kuma har lahira, wanda cikin su ma akwai masu mata, akwai masu 'ya'ya, kuma haka na aka zubar da jinin su. Kuma ministan Abuja ya zo ya gani, ya zo wurin ya gani, kuma kwamishina na 'yan sanda shi ma ya zo ya ga wannan gawarwaki a cikin masallacinmu. To kuma amma duk da haka, mu da yake masallaci ne masu biyayya, al'ummar anguwan masu biyayya, ba su ɗau doka a hannu ba, sun kuma bar su ga mai gwamnati za ta kuma wani bincike gwamnati za ta akan wanda suka kashe mana mutane masu sallah a wannan masallaci. A illa iyaka abin da muka sani kenan. Sai kuma yanzu insha Allah in ba matsala sai mu je duniya ta ga wannan wurare inda abin ya faru.
To za mu je insha Allah mu ga waɗannan gurare. Akaramakallahu, kafin mu tafi, a zuwa yanzu da Aka samu gawawwaki waɗannan mutum biyar dai wanda su a masallaci aka kawo musu wannan hari mai albarka. An rufe gawawwakinsu ne ko kuma gawawakin suna nan hannun hukuma?
Alhamdulillah, hukuma ta zo ta ɗau gawarwakin kuma da izininta an kai su macuware na Gwagwalada. A ranar da abin ya faru wurin ƙarfe 12 na dare kenan, kuma gari ya waye ranar Alhamis, hukuma kuma suka je suka karɓi wannan gawarwakin, suka hallanta su ga masu gawarwakin, kuma an je an musu jana'iza, aka musu sallah yadda addinin Musulunci ya tanada, kuma aka rufe su a tun ranar Alhamis ɗin, insha Allah.
To, a kalla akwai wani alkawari da gwamnati ta yi na bin haƙƙin waɗannan gawawwaki ko kuma dai babu wani abu a ƙasa?
Alhamdulillah, tabbas bayan da za a yi abu irin wannan ya faru gwamnati ta ce kawai ba za a yi komai a kai ba, tunda har minista ya zo kuma kwamishinan 'yan sanda ya zo, wanda yana nuna cewa gwamnati shirye take ta bi wannan abun ta ga me ya faru akan wannan abun, domin su ma gwamnati sun san in dai suna barin irin wannan abu yana faruwa ba a yin komai a kai, to tabbas mutane za su ce to ai ba ma abin da ake, in abu ya faru irin wannan sai mutum ya je ya ɗau doka a hannunsa. Muna kyautata zaton gwamnati za ta yi wani abu, kuma muna ma fatan haka, kuma muna kiran gwamnati da ta gaggauta yin wani abun da ya dace, ta yi bincike irin nasu na gwamnati, kuma duk wanda aka samu da laifi a ciki a yi mai hukuncin da ya dace da shi ɗin, insha Allah.
Alhamdulillah, insha Allah za mu je mu ga wannan guri da musamman inda aka yi harbi da kuma guraren da jini ya zuba na waɗannan al'umma da aka harba da kuma waɗanda aka kashe. Idan masu saurare suna biye da mu za su gane bayanin da Imam ya yi cewa wannan rikici dai na farko bai da alaƙa da wannan masallaci. Asali inda ake rikicin daban kuma aka kawo ma al'ummar masallaci hari. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki mana maganin wannan fitina baki ɗaya. Insha Allah masu kallon mu da sauraron mu sai a bi mu domin mu ga waɗannan gurare da wannan al'amari ya faru insha Allah. Malam, sai mu taka wayar kawai. Okay, sai ka mu fita wannan abu sunan ko a bar mana wannan.
Alhamdulillah, kamar yadda masu gani za su iya gani, wannan jini ne wanda ya zuba, domin shi wanda aka kashe ɗin nan ya zo ya kawo kanshi, nan ya zo ya kawo kanshi da aka harbe shi a cikin masallacin, a nan ya faɗi, a nan aka ya mutu. Wanda bayan an wanke jinin da an gani nan wurin ma tafiyan jinin ne duk ga yana, in ka kalla za ka ga ragowan jini a nan ɗin, wanda idan masu kallo suna biye da mu za su ga alamu alamun jinin ma bai gama gushewa ba. Wanda kuma wancan wurin shine boglarin da muke magana, wanda ta nan ne aka zo aka ta nan ne aka yi harbin har aka cire wannan boglarin, wanda kuma sakamakon harbin ne yasa waɗanda suke cikin masallacin, saboda haraba ne mutane suna sallah a nan, sakamakon wannan ne yasa har ya kai ga faruwan bullet ɗin ya same su. Wannan shine boglarin wanda duk wanda yake gani zai ga yadda bullet ya ɓaɓɓake shi kamar yadda kuke gani, da kuma yadda ya lallankwasa abin. Daga nan wurin suka tsaya suka dinga harbin cikin masallacinmu, wanda mutanen da suka kashe mana masu sallah ne a nan, ba ma su je can inda ake hayaniyan ba, wanda duk wanda inda ake hayaniyan yana da nisa da wannan wurin, amma nan suka tsaya suka dinga ruwan bindiga suna kashe mana mutane har suka kashe waɗannan mutane da ake magana, wanda suna cikin wannan masallaci ba ma su fita ba, sun gama sallah.
Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin wannan fitina. Kuma muna fata insha Allahu shugabanni da kuma hukuma ta ɗau mataki akan wannan al'amari baki ɗaya. A taƙaice insha Allahu masallaci dai yana nan kamar yadda aka sani, ba a ƙona shi ba, kuma wannan su ne rayukan da aka rasa kamar yadda shi imam na wannan masallaci ya tabbatar da kansa insha Allah. Muna roƙon wanda suka rasu Allah ya ji kansu da rahama, waɗanda kuma suka samu jinya su ne suke da yawa asibitoci daban-daban, muna roƙon Allah su ma kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya baki ɗaya. Malam, muna godiya da wannan dama, Allah ya ƙara kare mu baki ɗaya da kuma addinin Musulunci. Sai ka haska masallacin baki ɗaya insha Allah. In ka haska ta nan kawai.
Kaga ɗaya daga